Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 55. Zubairu ya yi dariya cikin muryar bacci ya ce, "To sarkin raki, ko za ka je ka karɓi control ɗin a hannunka ne? Su ma ai za su fi mu son su sauka su huta. Dan Allah kar ka sake tashi na, na fi son ina farka in je ni a matakalar jirgi." Musaddiq ya ja tsaki tare da juyar da kanshi, yana kallon duniyar sama ta windo. Duk wannan kaguwar da ya yi, ya yi ta ne saboda kosawa ya isa gurin ahalin shi, wanda a kullum yake jin sa cikin farin ciki idan suna waya. Ga kuma matar shi da tun dawo ta ba su yi magana ta kai ta minti 2 kwakwara ba. Ko waya ake yi da shi a gidan ba ta sa kanta. Ko da kuwa Anti Sauda ta matsa mata, to tana karɓar waya take kashewa, sai ta daɗe da waya a kunnenta kamar da shi take magana kafin ta dawo mata da ita. A yanzu dai kam ya gama haƙuri, dan koma me take son yi mishi na horo to ta yi. Ba zai iya jura wani daga gare ta ba. Tunanin kiran Malika ya faɗo mishi, nan fa kaguwar shi ta ƙaru. Ya ƙosa jirgin ya sauka ya kira ta, ya san ita kaɗai ce za ta taimaka mishi. Karfe 4 na asuba jirgin su ya sauka a airport ɗin Lagos. A jiya zuciya ya saki haɗi ya miƙa ya ce, "Wai, ɗan da ƙyar." Ya shiga tattara kayan shi yana addu'a a fili, yana hararar Zubair da ke faɗin, "Kai kaɗai kaga ɗan da ƙyar, kai dai ƙosawa ka ce kawai ta yi yawa. Amma jirgi ya sauka at the right time, tazarar minti 3 zuwa 4 ne. Ashe dai kai ma ka san sun yi latti." Musaddiq ya faɗa yana rataye jakar shi. "Mu je da Allah can, na san matsalar ka. Yanzu zan kira Nadiya in ce ta shirya koma Agadas garin Buzaye." Ha! Musaddiq ya magana cikin dariya yana faɗin, "Kar ka fasa. Ai ko bangon duniya ta tafi binta zan yi, dan bakin ciki kawai." Nan fa suka bi layin sauka suna barkanci suna dariya, abokan tafiya suna taya su. Jirgin 6 na safe ya sauka daga Lagos zuwa Abuja. Ko gida bai je ba, dan ya san duk wasu gyare-gyare da ya bari an yi kafin tafiyar ta taso mishi an gama shi. Ya san Faida ba za ta yi mishi wasa ba domin ta iya gyaran gida sosai. Jirgin sa na sauka ya hamdala ya ɗauki drop har gida. A hanya ya kira Hilal, suka ɗan taɓa hirarsa sannan ya ba wa Malika wacce ke tsokanar shi. Yana daɗa jaddada mata ta yi gaggawa gyara abin da ta ɓata tun farko, dan duk influence ɗinta ne, ita ta zuga Nadiya. Sai da ta gama tsokanar shi sannan ta tabbatar mishi da cewa zai ga canji. Babu wanda ya san da isowarsa garin dan safiya ce sosai. Malam Ali ya kira yana dab da shiga unguwar. Shi ya mishi iso har cikin gidan ɓangaren Momi. Da Rauda ya fara cin karo ta fito za ta shiga kicin. Da murna ta tattare shi tana dariya ta ce, "Saukar yaushe?" A gajiye ya saki karamar jika hannunsa kan manyan ya ce, "Yanzu anti, ina kwana?" "Lafiya lau. Mu je in kai ka ɓangaren ku sai ka huta, dan duk ba su tashi ba. Ni ma fitina ɗanka ce ta tayar da ni." Dariya ya ce, "Haba anti, ko me zai yi yanzu ai dole a yi haƙuri ya fanshe rashin mu na tsawon lokaci. Ai ka dawo sai ku je can ku ƙarata. Iya wargimar nan tasa sai Tahir shi da ya fara. Ni ma zan iya fiye da Tahir anti." Ya bata amsa yana yaƙen da ta san na kishi ne. "Kai little, kad ya kishi ne." Ta faɗa tana mishi kallon gefen ido. "Allah ya kyauta, ai Tahir ɗan uwana ne. Ya wuce ai kishi da shi." Ya faɗa yana mai danna ɗan halittar kishin da ya motsa mishi. Hira ta shiga yi mishi har suka isa sashen nasu. A gyare yake tas, sai dai ɗan ƙura da ya ɗanyi. Windows ɗin ta buɗe ta ce bari in kira, okay? Ta buɗe Windows ta ce bari in kira na Juma sai ya sake gyara maka. No ba shi kawai, bai wani ƙura ba. I will manage. Tana fita ya faɗa bayi ya wanka ya fito, ya sa jallabiya da ke cikin ƙaramar jaka hannunsa. Janyo manyan akwatunan sa ya gefe, da a bakin ƙofa waɗanda suka shigo masa da shi suka bar shi. Sai da ya tabbatar ya gama kimtsawa, sannan ya karkaɗe gidan da ya sha gyara da zanin gado mai laushi. Kwanciya ya limshe ido, sanyin AC na ratsa shi. Bacci mai daɗi ya gaba da shi, wanda ya daɗe bai samu ba saboda wahala aikin da suka je koya. Karfe 9 da wani abu suka gama haɗa miya waina a kicin ɗin Anti Saude. Suna gama Nadiya ta fara shirin dama wa Daɗi kunun gyaɗa. Tana kammalawa ta zuba a flask. Tana shirin ajiye kwanon damun Anti Rauda ta miƙo mata wani flask ɗin, ta ce ta zuba mata a ciki. Ba musu ta zuba mata suka ƙara farfesun zabin da yake kan wuta wanda ya sha kayan ƙanshi. A cikin coolers masu kyau suka kammala abinciccikan, har wainar da aka yi a General Kitchen. Har kun gama? Anti Saude ta tambaya tana buɗe warmers ɗin. Eh, mun gama anti. Ga na baƙonki nan na gama haɗawa. Rauda ta faɗa tana kashe mata ido. Auho, to madalla, Allah ya muku albarka. Bari in je gurin Daɗi in dawo sai in kai mishi. Ko Rauda zaki taimaka min? Kash anti, wallahi Jiniyo na can yana jira na ban mishi wanka ba. Idan baƙon naki zai iya jira ne to, don sai na gama yi wa ɗana hidima. Da sauri cikin nuna alamar rashin daɗi Nadiya ta ce, "Anti gani." Haba, ai baƙo ba zai jira abinci ba sai dai abinci ya jira shi. Bari in wanke hannuna in kai mishi. A aje ki wanka ma, na san bai tashi ba. Kin ga in kika kai sai ki dawo a karya ga baki ɗaya ko anti? Kwarai Nadiya kin yi gaskiya. Dan Allah Nadiya ki haɗa su cikin tire mai kyau. In sun miki nauyi sai ki kira Lada da taya ki. Ba nauyi anti, bari in yi wankan da sauri sai in kai. Ta ƙarashe tana fita daga kicin ɗin.
Dariya suka yi da Anti Saude ta ce, "Insha Allah ba zan biye wa daɗin ku ba." Wai shi a dole baya so a matsa wa Nadiya akan Musaddiq. Gobe ko jibi za su tattara su koma can gidansu, su ma su yi rayuwar auren su kaman kowa. Ke ma akwai surprise ɗin da zan miki, sai gobe za ki sani. Dariya Rauda ta kwashe kayan abincinta ta ce, "Allah ya kai mu anti, kuma Allah ya biya ki da aljanna. Ya biya mu baki ɗaya ƴar ƙwarai. Na gode da yadda kuka ɗauke ni kamar uwa." A haka suka jera abinci a gurin da za su karya, kowa yana yaban ɗan uwan shi. A gaggauce ta yi wanka, don har bakon Anti Saude ya farka ya gaji da jiran abinci. Mai da foda kaɗai ta shafa, sai ta zizara bakin kwalli a cikin idanta. Doguwar riga ta saka ta ɗaura hijabi da ɗan turare mai ɗan sanyin ƙamshi. Tana gama ta nufi kicin ɗin ta haɗa kayan cikin babban tire. A ƙofar kicin ta iske Anti Saude wacce ta ƙure ta da ido. "Anti yana biyu ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Ke dai ba ruwanki da tunanin mijinki ko?" Nadiya ta kau da fuska, gabanta na matuƙar faɗuwa. Tunani, faɗan shi ma ɓata baki ne. Allah ya sani tana tsananin begen son ganin shi, amma ya za ta yi, tana jin kunyar su. Ga daɗi da a ganin shi har yanzu tana cikin alhinin son Tahir ne, shi yasa ya ce kar wanda ya matsa mata, a bata hankalinta ya gama kwanciya. Dafa kafaɗinta da ta ji an yi ne yasa ta ɗagowa daga duniyar tunanin da ta shiga. Kin bar mijinki shi kaɗai, ba kya tunanin halin da yake ciki? Aure daraja ne da shi Nadiya. Iyayen shi sun fifita farin cikinki akan ɗansu. Dan Allah Nadiya, idan mijinki ya dawo ki bi shi ku je, kar wani mummunan abu ya sake gifta a tsakaninku wanda zai iya kawo muku rabuwa. Anti Sauda na ɗiga aya Rauda ta karɓe da cewa, "To jiya nan Faida ta kira ni, wai wasu mata yaran ogansa Hanifa da Halisa suna can suna faɗa a kan shi, har gidanta suke zuwa fa anti. Yanzu idan suka yi nasara ya aure ɗaya daga cikinsu, ai kin ga aurensu zai raurawa." Yadda ta ƙara she magana kaman gaske ya sa Anti Sauda gimtse dariyarta. Ita kuwa Nadiya da sauri ta gaba, har tana cin tuntuɓe da ƙofar fita daga korido ɗin da za ta sada ta da waje. Wasu zafafan ƙwalla ne suka taru a idanta, ta yi saurin shanye su, suka yi mata tsaye a maƙoshi. Babu abin da imagination ɗinta bai kawo mata ba. Har ta hango ya gama zaɓar ɗaya daga cikinsu. Ƙara sauri ta don ta je ta ajiye abincin ta da ta kunna wayarta da ta daɗe a kashe, bisa ga umarnin ‘'yar uwarta Malika, wacce a yanzu take jin kamar cutar ta ta yi. Tun kafin ta ƙarasa take duban hanya ko za ta ga ɗaya daga cikin almajiran ma'aikatan gidan ta haɗa su da abincin su kai. Sai dai har ta kai ƙofar BQ ɗin bata ga kowa a cikinsu ba. Tana taɓa ƙofar falon ta ji wani daɗin faɗuwar gaban. Shikenan wani abu na shirin faruwa da ita. Nan fa ta yi raurau da ido tana ƙoƙarin dasashe kukan da makoshinta ya kasa riƙewa. Da ƙyar ta iya daurewa ta murɗa ƙofar ta shiga. Ƙamshin falon ya sanya ta sakin ajiyar zuciya, haɗi da samun nutsuwa a cikin ranta. Wannan ƙamshin ta yi mugun sabo da shi, yana matuƙar sanya mata nutsuwa. Bayan rabuwa da ma'abocin shi, takan tsinci kanta cikin tashin hankali a duk lokacin da ta gitta wani mai irin ƙanshin. Ajiye abincin ta akan center table da ke falon, ta juya ta fara tafiya da niyyar fita. Tana taɓa handle ɗin ƙofar ta ji ƙarar ƙofar ɗakin ana faɗin, "Hey!" Tsaye ta yi, faɗuwar gabanta ya ƙaru matuƙa. Daga bayanta ta ji an yi hamma haɗi da salati yana faɗin, "Wace ce?" Sam kafarta ta gaza yin koda ta kuɗe ne. Bare ta fita daga ɗakin da gaggawa kamar yadda ta yi niyya. Jin takun ƙarasowar shi ya sa ta rintse idanuwanta. Hawayen da ke kwance a idonta ya fara sakowa da sauri. Ganin ta ƙi motsawa kuma ta ƙi waigowa jikinsa ya bashi ita ce. Da sauri ya ƙarasa gare ta kafin ta fita, ya san tsaf za ta iya. Yana gab da isa kuwa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar don tuno kalaman Rauda. Sam ta rasa da wani ido za ta kalle shi. Ba za ta iya kontrolin kanta ba, kuma ba za ta taɓa barin shi ya gano lagonta ba. Tana murɗa ƙofa ya saurin kama hannunta ya tura ƙofar. Ba zai taɓa yadda ta sake kubuce mishi ba. Ta yi matuƙar wahalar da rayuwar shi, wanda har hakan ya kusa zame masa na ƙasa a zuciyar shi. Zuciyoyi kawai aka bari da aikinsu, domin dukkaninsu gaggar jikinsa ta gaza motsawa. Sai shi da ya zuba mata ido da ruwa ya tare yana jin kamar mafarki yake yi. Yana ganin ya tsallake siraɗin rayuwa ɗan da ƙyar. A hankali ya ɗago fuskarta wacce ruwan hawaye ya jiƙa. Sam ta ƙi yadda ta buɗe idonta, sai kukan da take yi mai ɗan sauti. Jiki na rawa ya shiga share mata hawaye, shi ma nasa suna zuba dan ya gaza riƙe su. Wani irin kuka ta fashe da shi, haɗi da shigewa jikin shi ta ƙanƙame shi. Saɓanin masoya hutu ne a gare su, wanda ke daɗa tsuma zuciyoyinsu su gane muhimmancin juna. Sun kai minti 3 suna kukan zuciya haɗi da na idaniya. Sai daga bisani Musaddiq ya ɗauke ta cikin ƙirjinsa, ya nufi ɗaki yana mai bata haƙuri da tattausan kalamai a cikin kunnuwanta. A hankali ya kwanto ta jikinsa ya sake ƙanƙame ta. Ya fara aika mata saƙonni masu wahalar fasaruwa a gare ta. Ita kanta ta manta duniyar da take, bare ta yi tunanin wasu sun ga zuwanta gurin shi. Gani take yi kamar su biyan Allah ya halitta wa duniyar baki ɗayanta. A jiya zuciya ga baki ɗaya suke saki a haka har bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Yana ganin ta yi bacci ya kwantar da ita, sai a sannan tunanin cire mata hijab ya zo ran shi. A hankali ya zare mata, sannan ya mai da ita cikin jikin shi yana mata wani irin kallo kamar zai haɗiye ta. Ji yake yi kamar idan ta bar gefen shi ba zai sake ganin ta ba sai an ɗauki wasu lokutan.
Kai gaskiya ba zai iya ba. Gobe zai ɗauki iyalin shi su tafi can kusa da shi. Da wannan tunanin ya soma shafa lallausan gashin kanta, har shi ma ya koma baccin. Karin hular shi da ta gama gyarawa ta ɗora mishi a kai, ta ba shi amsa tambayar da ya mata cikin salon da zai sa dole sai ya ji kunya. Ta yi hakan ne ko zai tattara yaran su tafi gidan auren su. Diyarka tana can gurin mijinta, ya zo gari. To ko wani dalilin ne zai sa ta zauna ta karya da mu? Ai bana ma fatan ta dawo yanzu. Zan faɗa mata ka ce ta yi zamanta har ranar da zai koma. Ya salam, ya faɗa yana dariya. Wallahi Saude sai a barki. To yaushe mara kunya ya zo gidan har ya sanya kira ta ta je? A'a, ita ce dai mara kunya da ta je gurin shi. Shi ko cikin gidan ma bai zo ba. To yarinya ta gaji tana son kasancewa da mijinta. Amma sadakai sun hana, suna taimata hannunka mai sanda. Matsowa ta cikin jikinsa tana kakkaɓe mishi riga haɗi da rage murya. Yanzu kai dan Allah zaka iya kwana 2 ba tare da matanka ba? Tsaki ya mai haɗe da dariya dan ya san sarai so take yi sai ya ji kunya. Saude, goben nan Nadiya za ta koma gidanta. Duk wasu shirye-shiryen da za ku yi, ku yi su a yau. Na san halinki, kina iya bani kunya a gaban 'ya'yana. Dariya sosai ta kyalkyale da shi, haɗi da sambata kuncinsa ta ce, "Ka san fa shi yasa nake mutuwar sanka. Bana taɓa tunanin yin minti ɗaya ba tare da kai ba." Kalaman ƙauna shi ma ya mayar mata, wanda ya sa ta rungume shi tana zubo mishi nata salon da ke ƙara mishi ƙaunarta a cikin ran shi. Anti Rauda da kanta ta kai musu abincin rana sashin Musaddiq wurin 1:30, har lokacin ba su tashi ba. A inda ta samu abincin safen nan ta ajiye na ranan, tana dariyar plan ɗinsu da Anti Saude ya yi aiki. Koma ta sake ɗauko juice ta sa a cikin fridge ɗin falon, sannan ta rufe ƙofar ta wuce cikin gida, dan za su fita yi wa Nadiya siyayyar da za ta tafi da su. Shi ya fara farkawa, ya sake sanya wa baccinta ido, yana mai godiya da Allah da ya sake bashi dama samunta a karo na biyu. Sai da ya minti 5 da tashi sannan ta soma buɗe idanuwanta daga nan nauyin bacci mai cike da mafarkai masu daɗi. Sauke idanuwanta da ta cikin nashi ya sanya ta saurin rintsa idanuwanta, tana tuno abin da ya kawo ta ɗakin. Cike da fargaba ta sake buɗe idon. Har lokacin bai ɗauke nashi a kanta ba. Hannayenta ta sa ta rufe fuska haɗi da yunƙurin miƙewa. Da kanshi ya mai da ita, ya je daidai sai kunnenta ya ce, "Ina zaki? Kin biyo mijinki kuma zaki gudu ki bar ni? Ni ba gurinka na zo ba. Ai ko na aka yi, dan Allah ka ƙyale ni ka a zarge ni." Shafa fuskar saye akan kuncinta yana dariya cikin nishaɗi ya ce, "Wa zai zarge ki? Kowa ya san kina gurin mijinki, kuma yanzu ƙarfe 2 har da minti 5. Kin ga yanzu kowa ya san zaki amince ki daina wahalar da ni, tunda sun lura so na ya miki yawa." Da sauri ta ture kanshi ta miƙe zaune ta ce, "Ni ba na son ka, ka je can gurin masu son ka, su yi ta faɗa akan ka, bai dame ni ba." Wow, ashe kin ji labarin sirrin Maisa Salantana, suna da yawa fa. Ni kuma gani a nan ana ta bani wahala, ya faɗa a shagwabe. Turo baki ta idanunta suka ciko da ruwa ta ce, "Rumaisa, Hanifa, Halisa, suna ma da yawa ko?" Ta faɗa a can ƙasan maƙoshi. Dariya ya wace da gani kasan ta jin daɗi ce, ya sake matsowa kusa da ita ya ce, "To ya zan yi? Ko ban kula su ba suna zuwa ofis, suna yawan damuna. Dan Allah ki taya ni korar su." Sosai ta fashe masa da kukan da kishi ya sanadiyar fitowarsu, haɗi da ayyano abubuwa da dama. Rungume ta yana faɗin, "Wasa nake miki, sorry please. Babu fuskar da wata za ta min magana bare har ta samu damar mallaka amsa ta, har ta kiyasta wani abu a ranta. Ke kaɗai ke da ni Nadiya. Babu wacce za ta iya shiga rayuwata. I just can't imagine having someone else. I love you a lot. And I love you until I breathe my last breath." Ba wani nan, ai Anti Rauda ta faɗa min. Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya mata. Wasa take miki. Ya faɗa a kasalance dan ya fara rasa haƙurin shi. Ita ma ta san bani da kowa. Ita kaɗai ce ta san na dawo kuma ta turo min ki saboda ta san na sha wahalar rashin ki. Dan Allah kar ki sake bari na Nadiya. Sai a lokacin ta ji nutsuwa ta saukan mata, ta yi lamu a jikin shi tana ajiyar zuciya. Daurewa ya ɗaga ta don su je su ci abinci. Daga nan sai ya shiga cikin gidan gaisawa da iyayen shi da ɗan shi da yake marmarin gani. Kunun gyaɗa kawai Nadiya ta sha, sai roman farfesu, saboda ba za ta iya cin bisken da suka yi da rana ba. Sai da ta tabbatar ya cika cikin shi sannan ta miƙe ta sa hijab ɗinta. Ta fara ƙoƙarin barin ɗakin dan ba za ta yadda su jera tare ba. Riƙe ta yi har sai da ya gama abin da yake yi, don a cewa shiga a gansu tare, don kowa ya san tana son komawa gidan mijinta. Haka nan ba don taso ba ta tsaya har ya gama, suka tafi tare suka nufi sashin Momi. Tariyar Nadiya ta tabbata washe gari, saboda Daɗi ya ce ba za su ƙara kwanan mishi a gida ba. Su shirya tafiya komai dare, tunda ba a ƙafa za su tafi ko a mota ba. Kuma babu wanda zai musu rakiya tunda dama ba yanzu suka yi auren ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi Musaddiq da su Momi ba, dan dama tun ajiya sun gama shirin su. Jirgin ƙarfe 1 na rana za su bi. Da haka suka tafi kai su airport tun ƙarfe 12 saboda gudun latti. Duk yadda suka so tafiya da Jiniyo, Anti Saude ta ki, dan a ce wata ba za su taɓa bashi kulawa ba a yanzu da suke amarci. Haka nan suka haƙura suka tafi, Nadiya na cike da kewarsu kamar ba za ta bar su ba.
Nadiya ta yi mamakin ganin yadda tsarin gidan ya koma kamar ba a ƙasar nan ba. Furnitures da curtains kaɗai sai sun gigita mutum. Wai ita ce Nadiya mai ɗinka atamfar 1000 a matsayin kayan sallah a wannan katafaren gidan haɗi da tsadaddun kaya. Alhamdulillahi ala kulli halin. Haka ta faɗa tana mai kewaye ko ina na gidan. Tana shiga kicin ta ji sallama su Faida, wacce ko a mafarki ba za ta mance muryar ba. Sai da gabanta ya faɗi kafin daga baya ta daidaita kanta. Ta fito ta gansu gurin dining ita da yaranta suna jera abinci. Zubair kuma yana tsaye a bayansu yana kwala kiran Musaddiq cikin shakiyanci. Gyara gyalanta ta yi ta ce, "Sannun ku da zuwa." Da sauri Faida ta jiyo suka haɗa ido, kowanne da murmushi akan fuskar shi. "Ya salam," Faida ta faɗa tana ƙarasowa kusa da ita. "Nadiya, ke ce haka? Kin ga yadda kika zama classy diva?" Dariya Nadiya ta kamo yaran haɗi da gaida Zubair. Cike da fara'a ya amsa, yana mata congrats haɗi da yi musu addu'ar zaman lafiya. Zama suka Faida na bawa Nadiya haƙuri haɗi da yi mata shakiyanci akan wahala da Musaddiq ɗin ya sha da bata nan. Sako Musaddiq ya sake tado da wata hirar wacce ta kai su har magariba. A tare suka ci abincin da suka kawo dan me yawa ne, sannan suka yi sallama suka tafi gidansu. A masallaci ya sallar isha, sannan ya tsaya gurin mai sai da nama ya siyo, haɗi da jus da wasu abubuwan da za su buƙata da safe. Ko da ya shiga gidan ya same ta tana conference call Lehinat da Husna. Hira suke yi sosai suna wa Husna shakiyanci, faɗi suke tuba muke ranki ya daɗe. Shigowar waya Anti Saude ce ta katse musu wayar, ta ɗauka ta ji muryar gudan jininta, suka dinga hira har Musaddiq ɗin. Karɓar waya Anti Saude ta yi ta ce, "Kai raba ni da iyayen nan naka, maza ce ka gurin daɗi yana kiranka." "Oh, anti ki bar shi please." Musaddiq ya faɗa kaman ƙaramin yaro. "Allah ya shirye ka wallahi, a halinka kaɗan jiniyo ya rage, ni sai da safen ku." Dariya suka yi ga baki ɗayansu, sannan Nadiya ta ajiye waya tana mishi sannu da zuwa. "Don Allah ni ka raba ni da wannan kallon, ni da sai ka sa in ji wani iri. Yaushe za ka je Agadas? Mama Sharifa ta kira tana ta faɗa wai maji daɗin Agadas ya ki zuwa gaishe su." "Au, a an naɗa min sarauta? Kar ki damu, so nake sai mun samu sabon sarki mai sunan baba sai mu je mu gaishe su." Rufe fuska tai tana dariya ta ce, "Wai don Allah yaushe zaka girma?" "Sai ranar da na samu mai ce min daɗi, kina dai ji babana Twini yake ce min." Dariya ta tana kyakyatawa ta ce, "Rainon uncle ne, sai ka samo renonka. A nan zan gane wanda ya fi taɓara da wanda ya fi iya reno." Ɗaukar ta yi cak ya ce, "A yau ɗin nan kuwa zan samu mai ce min daɗi."
To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.